To, wa fil mudawwana, ya zo a cikin mudawwana, wala yanbaghi lirrajuli, bai kamata ga mutum an yabtadi as-salata bir ruku'i qabla al-qiyami, ya fara yin sallah da yin ruku'u kafin ya tsaya ba. A dole sai ka tsaya sannan ka fara ruku'u, sannan ka yi ruku'u ko? Wa zalika yujzi'u man kana khalfa imami, wannan yana isar wanda yake bayan liman, li'anna qira'atal imami wa fi'lihi kana biha kana yuhsabu li haza. Eh, wato karatun liman da kuma aikin sa ana wato lissafa shi li haza da wannan, li'annahu, domin cewa shi adraka ma'ahu raka'ata, ya riski raka'a tare da shi, fa hamala anhu al-imamu ma maba, sai liman ya ɗauke masa abin da ya shuɗe, wato ma maba, abin da ya shuɗe, iza nawa takbirata liftitahi, inda ya ne kabar buɗe sallah. Kaga wannan yana da cikin nakadin da aka yi wa mazhabar Shafi'iyya kan cewa Fatiha ba wajibi ce kan liman ba, ai kan mamu ba ko? Yawwa, domin yanzu ijma'i duk ya haɗu, duk sai mutum ya zo, ana zuwa sallah, liman ya, wato mutum ya zo yana zuwa yi kabbara harama, ya samu liman a ruku, ya ruku, liman bai dago da ruku ba, ya samu raka'a nan ko bai samu ba? To ina Fatiha sa? Shi ne magana da ake magana yanzu. A da raka ma a wurin raka'a, fa hamala anhu al-imamu ma madha, sai liman ya ɗauke masa abin duk da ya shuɗe. Amma me sharɗi? Iza nawa takbirata liftitahi, idan ya niyyar kabbarar harama. An gane lokacin da ya zo ya wannan kabbaran nan da yi, tunda ai kaga lokacin da ya zo ya same shi a ruku, dama kabbarar zai yi bi ce ko? Kabbara farko ta harama, kabbara ta biyu ta ruku. To idan ya kabbara ɗaya fa, ita wannan ta ruku ai ɗaya aka ce yayi, in ya kudirce cewa ita ce kabbar harama, yawwa. Amma ko idan kuma kawai yin ta kawai ya tsaba ba ya da sallah. Dan mu gane girman kabbar harama, an gane? In yayi ta kawai, dama abin da ake faɗa shine larabin da malaman suka ce nawabi hal wato iftitahi ko ta farko kenan, ko awil aqada, wato nawabi hal aqada, ko al awil aqada war ruku'a, aw law aw lam yanwihima. Yawwa, akwai inda zai zo ba san bai niyya ba baki da kawai shi da ya kabbara. To a wajen da inda ya bai niyya ba, to ba sallah. An gane? Yawwa, inda zai samu sallar sa tayi shine a guri biyu: nawabi hal aqada, yayi niyyar kulla sallah da wannan kabbarar da iruku'u da ita. An gane? Ko kuma a awil aqada war ruku'a, yayi niyyar kulla kabbara harama da kuma ruku'u da ita. An gane? Yawa, suna buga wannan larabin a daidai wajen a ita kabbara harama, wato wajibi ne, wajibi ce ita ko? Wato kuma tsayuwa dan kabbara harama wajibi ne. Sai aka ce illa li masbuqin fatawilani, sai ga masbuqi kawai. To a nan masbuqi to fatawilani, akwai tawili guda biyu a wajen malamai. To shine wannan magana. To mun gama da sunnonin sallah. An gane? Malam Mutari ya kama kara haka. A to kai ma sai a hankali, me yasa ba sai ka to kai ba da sauri ba kafin hanyar? Eh, to yanzu mun gama da sunnoni ko? Za mu shiga mustahabbai. Wa amma fadailu salati fa asharatun. Mustahabban sallah 10 ne. Malai ce rafa'ul yadaini inda takbiratul ihrami. Daga hannaye wajen kabbar haram. An gane? Ina dalili? Li hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma. Dan hadisin Abdullahi dan Umar Allah ya kare da gare su kare ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadayhi hazwa mankibaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana daga hannayensa daura da mankibai kafadinsa. Izabta ta salata zai buɗe sallah. An gane? To wali hadisi Abi Humayd as-Sa'idi, kuma dan hadisin Abi Humayd as-Sa'idi radiyallahu anhu Allah ya yarda shi kala ya ce ana kuntu ahfazukum li salati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce na fi ku kiyaye sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ga wa abokansa sahabbai. Yace ra'aitu, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza kabbara, idan zai kabbara, ja'ala yadayhi, sai ya dan sanya hannayensa hiza a manki bai daura da kafadinsa. An gani?
To wa fil mudawwana, ya wa cikin mudawwana, qala malikun, imami ya ce, la a'rifu rafa al-yadaini, ban san daga hannaye ba, fi shay'in, a cikin wani abu, min takbir salati, daga cikin kabarbarin sallah, la fi khafdin wala fi raf'in, ba wai a sunkuyawa ba, balantana kuma a dagowa, ma'ana duk ba a yi. Sai ce illa 50 tahi salat, sai a yi zan buɗe sallah kawai. Ya yake yi? Sai ce yarfa'u yadayhi shay'an khafifan, ina daga hannayensa, wato dagawa khafifan, mai sauƙi. Wal mar'atu fi zalika, ita mace a cikin wannananka, bi manzilatir rajuli, daidai suke da namiji a wajen daga hannun. An gane? Yawwa. Wa qala Ibn al-Qasim, Abdurrahman dan Qasim ya ce, wa kana rafu al-yadayn inda Malikin da'ifan, shi daga hannu a wajen Maliku mai rauni ne. An gane? Yawwa. Wannan abin da yake nufi, wai ɗagawa mai rauni, hadisin nan da ya zo na Abdullahi bin Umar cewa Annabi sallallahu alaihi yana daga hannayensa a wajen buɗe sallah ko da wajen ruku'u da wajen ɗagowa daga ruku'u, su kenan nawa kenan? To su kenan ke yi. Ina fatan gani. Domin Abdullahi bin Umar sai ce baya daga hannu a wani guri in ba nan ba. Ina fatan gani. Kaga yanzu Abdullahi bin Umar ya yi magana ko? Kuma hadisin nan gashi a cikin Sahih Bukhari da Muslim da Muwatta Malik. Ina fatan gani. To shi Imam Malik a mashahurin matafiyarsa daga wannan ɗaya ake kawai, ta farko kawai. Ana cewa Allahu Akbar, to shikenan, ba inda kuma hannu zai ƙara motsi kuma yanzu. Ina fatan gane. To wannan an rawaito hadisin Abdullahi bin Mas'udin haka, wancan kuma hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kare da gare shi. To a malamai sun tattauna da yawa, ina fatan gane, kan maganar ɗaga hannayen nan. An gane? To amma ala ayi halin duk wannan abu ne mai sauƙi kamar yadda za mu karanta yanzu. Za mu karanta yanzu inda wani malami yake magana, Ibn Albar, cewa duk wannan wato saɓani ne a cikin abu fi shay'in khafifin, abu ne mai sauƙi. Wanda ya samu ya daga ba shi ya kama dalili ko mai dagawa yana kan hadisin wa Abdullahi bin Umar, mara dagawa yana kan wani hadisi Abdullahi bin Mas'ud. Kaga wannan ba rikici. Dama da babban abin da ake buƙata ya zamanto ka zamanto awaita ila rukunin shadidin, kana da wani abu da ka riƙe na dalili, ba kawai a tambaye ka ce a hiya si kawai kuma gani ne ana yi kawai ni ma na yi. Ina fatan gani. Yawwa, mutum ya zamanto ala ayi halin yana da madogara da ya dogara da ita ya kuma tsaya a kai. To wannan shi ne. Amma kowanne kai daidai ne. An fahimta? To shi a nan wajen da ya ce wa kana rafa'ul inda malikin da'ifan, sai ce illa fi takbiratul ihrami, sai aka bar har ma kawai. Ka san wata rana an taɓa zama da Auza'i da Abu Hanifa akan aka tattauna kan daga hannun nan. An gane? Eh, aka tattauna kan daga hannu. Eh, shi Abu Hanifa da aka tambaye shi aka ce me yasa ne ba kwa dagawa ne sai sau ɗaya? Sai saboda bai inganta ba. Mu abin da ya inganta ɗayan ne kawai. Sai Auza'i ce, ah, ya za ka ce haka bayan ga hadisi wani ya gaya mun haɗi zuwa kan Abdullahi bin Umar, annabi sallallahu ya ce yana ɗagawa sau ɗaya, biyu, uku. An gane? A wani gida aka haɗu Darul Hannadina. Ana aka zauna aka tattauna ga Abu Hanifa ga Auza'i. Shi kuma sai ce to ka gama? Eh. To ni kuma malami na wato Hammadu. An gane ko? Hammadu bin Abi Suleiman ya gaya mun cewa Ibrahim an-Nakhai ya gaya masa cewa shi ma ya dinga jerowa ya ce Abdullahi dan Mas'udin ya ce daga Annabi sallama ɗaya ake yi, shikenan daga nan ba za a ƙara ɗaga ba. To kaga ai kowanne ya riƙe dalili ko? Sai bayan ya faɗa, ana ji ko? Ya gama faɗa sai ce maka in gaya maka cewa Ibn Shihabin ya ce, shi Ibn Shihabin ɗin nan ya rawaito daga Salim, Salim ya rawaito daga babansa Abdullahi bin Umar cewa Annabi ya ce, sannan ka bar labarin kai kuma malamin ka Hammadu. Sai ce to ai abin mai sauƙi ne, Hammadu nawa ya fi Ibn Shihabin naka ilimi, ya fi shi fikihu. Ibrahim Nakhai ya fi haka ya dinga jerawa, wane ya fi wane. Yace ko da yake shi kuma Abdullahi dan Mas'udin gaba yake da Abdullahi bin Umar, wannan kuma gaskiya ne. Ana taɓa gaya muku cewar in ka ɗauke fuka wato sahabban nan guda huɗu, sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, to me bin su a fiqhu Abdullahi dan Mas'ud. An gane? Yawwa, shi Abdullahi dan Mas'ud shine mai bin su.
Kawai dai saboda shi ka san a rasuwarsa, kamar yadda mun sha faɗa, ya rasu a shekara ta wato hadisansa gaba ɗaya ba su da yawa. An fahimta? Ba su wuce 800 da wani abu ba. Hadisansa baki ɗaya ba su kai 1000 ba. Shi sa ba za a ji su a cikin wa'annan sahabban da suka rawaito fauqal alfi ba ko? Yawa, wa'annan sahabban da suka rawaito su hadisi sama da guda 1000 ba Abdullahi dan Mas'ud a ciki. Amma fiqihu to ba irin Abdullahi dan Mas'ud. Ina fatan gane. Kai dai ƙyale shi da shuzuzat. Ina da abubuwansa wanda ya zama yayi shuzuzi cikin sahabbai, to wannan ba a izina da shi. Amma an ana magana faqihai to faqihi.